Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu kawo muku hirar da muka yi da Maga a jihar Kebbi, a ƙasar Zuru kenan. Inda muka tattauna da shi dangane da ci gaba da aka samu a yankinsa. In muka ce ci gaba, muna magana ainihin ci gaban al'umma ta hanyar ƙila kiwon lafiya, makarantu, ilimi kenan, da dai ainihin sauransu. A waƴansu hirarraki da suka gabata mun tattauna da ainihin Honorable Ɗantani Dio Zuru, wanda ya yi mana bayani dangane da irin ci gaba da aka samu a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar su wanda yake wakiltar su a matakin tarayya, wato Honorable Ibrahim Kabiru Tukura, wanda Ɗantani ya yi mana bayani a cikin shirin da muka tattauna da shi irin ci gaba da aka samu a gurare da suka kama daga Zuru, Danko Wasagu, Fakai da dai sauransu, wanda shi Tukura yake ainihin jagoranta wa'innan ainihin ƙananan hukumomi da muka ambata. To a yau ɗin ma sai muka yi dace da ɗaya daga cikin wanda za mu iya cewa beneficiaries ne, ma'ana irin abubuwan alkhairai da ake faɗa akan shi Tukura ya ƙara tabbatar mana a hirar da muka yi da shi. Ga kuma yadda muka ainihin zanta da shi da irin kuma bayanan da ya mana.
Alright. To, sunana Muhammad Sani Ɗantani. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Honorable Kabiru Ibrahim Tukura, member namu na House of Reps mai wakiltar Danko Wasagu, Sakaba da Zuru Local Government da Fakai. Mu dai a yankin da nake wakilta, a matsayina na district head na Warin Maga, na san da cewa ya zo ya muna classrooms guda 12 a cikin makarantarmu a waccan tenure da yake ciki. Wannan ma da ake ciki recently, ba da daɗewa ba, akwai wani wuri da ake ce, da yake muna da ƙauyuka da muke buƙatar ruwa, kaman Sabuwar Kwado da Unguwar Sarki da ainihin Sabon Garin Tungar Rimi, duk suna neman ruwa gaskiya. So ɗaya daga cikin waɗannan uku da na faɗa, yanzu haka an gama drilling na borehole, an kafa tanki, ana ƙoƙarin a ƙara sa solar da sauransu domin su samu ruwa. Mutanen sun yi godiya sosai. Ni ma a madadinsu ina godiya, a madadin kuma al'ummar ƙasar Maga gaba ɗaya muna godiya bisa ga waɗannan ayyuka da ya muna na azuzuwa, don ba abin da yake security da ainihin education, ma'ana ilimi, muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Wannan shi ne.
Za mu iya cewa kai tsaye kai beneficiary.
A sosai, ai shine nake faɗa maka. Ai ban wuce iyakan wurin da na sani ba, wurin da nake wakilta. Ni cikakken beneficiary ne, ko in ce al'ummata cikakkun beneficiaries ne na ainihin aikin shi da yake kuma ya shahi al'ummata, wanda kuma muke godiya zuwa gare shi, domin Allah ya ce idan aka yi maka to ka gode ma Allah kuma, amin, manzo Allah ya faɗa, ka gode ma Allah, ka gode kuma wanda ya yi maka, hadisi ne. So haka muna godiya sosai bisa ga wannan ƙoƙari da ya mana.
To barkanmu da dawowa. Na tabbata masu kallo sun ji bayanai daga bakin wanda za mu iya cewa abin ya shafa kai tsaye da kuma irin alkhairan da ya shafi ainihin wannan yanki nasu. To za mu iya cewa babu shakka tauraron ainihin ɗan majalisa Ibrahim Tukura yana ja, yana kuma haskakawa. Kasancewa ga shi al'ummarsa suna bayanai irin ayyuka da ake yi, har waƴansu ma suna dangantawa cewa ba a taɓa samun ɗan majalisa da ya jagoranci wa'innan yankoki da muka ambata ba irin ci gaban da ya kawo. To sai mu yi fata Allah ya ba shi ikon ci gaba da aiwatar da irin wannan aikace-aikace, ba don komai ba saboda ainihin al'ummar wannan yankuna Su san cewa eh, ana yi da su kuma suna ganin canji na alkhairi. A kasance tare da mu a cikin wani shiri domin ganin kuma me za mu kawo muku. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.